من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بايك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka mu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Laraba ne ko? Laraba, 5 ga watan Ramadan shekara ta 1443, wanda shine ya zo daidai da 6 ga watan 4 miladiya ta 2022. Majalisin mu na karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin tafsirin Suratul Baqara, kuma da ikon Allah za mu tashi aya ta 11.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
Allah ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce wa su wayannan munafikan, la tufsidu fil ardi, kada ku yi barna a bayan ƙasa, qalu, sai ka ji suna cewa inna ma nahnu muslihun, ai mu masu gyara ne, mu masu kawo gyara ne. Da aka su munafikai idan aka ce musu kada ku yi barna a doron ƙasa, kada ku yaɗa barna a ban ƙasa, kalan su yadda da cewa abin da suke barna ne su bari su daina, amma sai tsaya ba da hujjar ci a'a, to ai mu abin da muke ba barna muke ba, hasali ma abin da muke shine gyara muke, gyara muke kawowa a ban ƙasan. Wannan yasa a cikin tafsir Tabari, Jami'ul Bayan, ya kawo magana daga Salman al-Farisi cewa shi a fahimtar sa wayannan mutanen da har za su zamanto mabarnata ana cewa kada su yi barna, suna cewa mu ba masu barna ba ne, gyara muke yi. Yace gaskiya wayannan mutanen ba babu su a zamanin manzon Allah tukunna, ba su ma zo ba. Dan saboda ya kamata a ce duk mutum da za a ce masa yayi barna kuma ya ce shi ba barna yake ba kuma ya san barna yake, ya ce wayannan koda ma a ce koda munafukai ne, akwai abu da yake ƙara a nan yawa. Yace to galibi zaka ya ce wayannan mutanen ba su zo ba tukunna, ya ce shi a fahimtar su za su zo ne a gaba, za su zo ne tukuna a bayan rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi a ganin sa dai a wannan zamanin manzo Allah babu su. To amma da yawa daga cikin malamai suka ce maganar Salman al-Farisi ɗin nan ba wai tana kan kuskure ba ne, tana kan dadai, sai dai yana nufin cewa a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam duk munafukan da ake da su da sunan munafurci, wanda suka ɓoye kafirci a cikin zuciyarsu suka bayyana musulunci, gaba ɗaya sun ƙare. A zamanin manzon Allah sun ƙare. To a nufinsa shine akwai wasu da za a samu kuma a bayan rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam za su ƙara zuwa. Shine maganar Salman al-Farisi. Abdullahi dan Mas'ud ya kawo magana daga da yawa daga cikin sabon manzon sallallahu alaihi wasallam da shi karan kanshi cewa amma ita wannan ayar da ake cewa ku yi imani, idan aka ce musu kada ku yi barna a doron ƙasa, za su na ci a mu masu kawo gyara ne. Yace wannan ana nufin munafukai ne. Wannan shine fassarar sa da kuma fassarar da yawa daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma wayannan munafukan ana magana akan munafukan da suke rayuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma wadda za su zo a bayan ma sahabban manzon sallallahu alaihi wasallam har zuwa tashin kiyama. Da haka duk munafiki mai yawo da barna a doron ƙasa kuma ya da barna a doron ƙasa, zaka samu idan aka ce masa kada ka yi barna, zai ce a shi da ba barna yake ba, hasalin sa gyara yake. Ce wannan sifa ce ta munafikin Jabal dan Abbas. Duk munafiki zaka samu a magana shi zai nuna maka gyara yake ba barna yake ba, kuma hasali barna yake ba gyaran yake yi ba. A to wani irin barna ne Allah madaukakin sarki yake nufin ake ce musu kada su yi? Idan aka ce musu kada su yi barna, wani irin barna ne? Da yawa daga cikin malaman tafsiri, inji Imam Tabari, ya ce ana nufin kafirci a doron ƙasa da kuma aikata ayyukan sabo. Wannan shi yake nufi da barna a doron ƙasa. Babbar barna a doron ƙasa shine kafircewa Allah. Allah ya halicce ka, Ya baka lafiya, ya shimfiɗa ma ƙasa, kuma ka zo kan ƙasar tasa ka zo kana bauta wani daban, da ka babu wata barna sama da wannan. Bayan kafirci, barna da take biyo bayan kafirci shine saba wa Allah a ban ƙasa: zina, caca, luwaɗi, kashe-kashe, maɗigo. Daka duk wani abu da ka sani wannan abin ya saba wa karantarwar musulunci, to wannan abu sun shi barna a ban ƙasa. Munafikai kuma suna yi. Idan aka ce kada ku yi barna a ban ƙasa, kada ku yi shirka, sai ce to ai gyara muke yi. Kada ku yi gulma, kada ku yi ƙarya, kamar da Allah ya gaya mana a baya cewa suna yin ƙarya, za su ce da wannan ƙarya tasu gyara suke. Daka duk wani sabo a ban ƙasa sunan shi barna a ban ƙasa. Arabi ibn Husayn yake cewa dukkan mutumin da ya saba wa Allah a doron ƙasa ko kuma yayi umarni da a saba wa Allah a ban ƙasa, to wannan mutumin yayi barna a bayan ƙasa. Da haka duk wanda ga yana saba wa Allah ko yana cewa a saba wa Allah, to ya kawo barna ne a ban ƙasa. Sannan babu wani abu da yake inganta ƙasa sama da yi wa Allah da'a, sama da wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Wannan shi yake inganta doron ƙasa, shi yake ba wa ƙasa albarka. Kuma wannan shine abin da Ibn Kasir ya zaba a cikin tafsirinsa, juzi na fari, shafi na 79. Sannan na daga cikin barna a ban ƙasa, in ji Sheikh Tabari, Sheikhul Mufassirin, yasa daga cikin barna a ban ƙasa bayan saba wa Allah shine dukkan lokacin da mutum ya zamanto Ubangiji ya bashi amanar wasu abubuwa ya kiyaye, sai ya ƙi kiyayewa, to ya kawo barna a ban ƙasa. Idan Allah maɗaukin sarki ya baka yara, sai ka bar yaran suka lalace, kai barna a ban ƙasa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Manzo Allah ya ce duka kuma su kiwo ne, kuma za a tambaye ku abin da kuka kiwata ranar kiyama. Da haka idan aka matarka baka kula da ita ba, ƴaƴanka baka kula da su ba, ƙannanka baka kula da su ba, da haka idan ka tozarta dukkan wani abin da Ubangiji ya baka amana da ka kiyaye shi, baka kiyaye shi ba, ka bar shi ya tozarta, to ka kawo barna a ban ƙasa. Ta ya za mu gane wannan? Suratul Baqara 30. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك.
Mala'iku fa.
قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Lokacin da Allah madaukin sarki ya kaddara zai halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, babanmu, a kawo shi doron ƙasa, Allah mai sarki ya gaya mala'iku, shine wa idh qala rabbuka lil mala'ikati. Allah ya ce tuna musu ya Muhammad, lokacin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, haƙiƙa zan sanya wani wakili a ban ƙasa. Qalu, mala'iku da yake sun san an taɓa yin wata halitta a ban ƙasa mai suna aljanni banil jan, dangin aljanu ne, kafin mu zo su ne a doron ƙasa. Sai suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha? Suka ce ya Allah, yanzu a wannan ban ƙasar zaka sanya wadda zai yi barna a cikinta, wa yasfiku dima'a, sannan ya zubda jina ne, wa nahanu, alhali gashi mu kuma nusabbihu bihamdika, muna tsarkake ka tare da yi maka godiya, wa nuqaddisu laka, sannan muna tsaftace ka ya Allah daga dukkan wani abin da ake bautawa kuma bayanka. Qala, sai Allah ya ce mala'ikun nan, inni a'lamu ma la ta'lamun, aini na san abin da baku sani ba. Kaga wannan ayat take nuna maka kenan Ubangiji lokacin da ya magana da mala'iku zai halicci Annabi Adam, su mala'iku sun hasaso cewa ɗan Adam zai zo ban ƙasa ya yi ɓarna. Daga cikin ɓarnar da zai yi shine su fa sun ce suna tsarkake Allah, suna gode wa Allah. Kenan ɗan Adam a cikin ɓarnar da zai yi ba lalle ya gode wa Allah ba, ba lalle ya tsaftace Allah ba. Kenan ka kula, rashin tsaftace Allah da rashin gode wa Allah ita ma ɓarna ce a ban ƙasa. Da wannan sai malamai suka ce dukkan wani abin da aka ɗaura maka naka kiyaye dokokin Allah ko ka kiyaye shi, matuƙar baka yi ba, ka wanzar da barna a ban ƙasa. Idan aka ce ka bari, ka ƙi bari, ka yi barna a ban ƙasa. Aka ce ka yi, ka ƙi, ka yi barna a ban ƙasa. Allah ka kiyaye mu. A daga cikin sifofin munafukai shine zaka samu a koda yaushe munafiki burinsa shine zai saba wa Allah. Abu na biyu shine duk abin da Allah ya hana shi, munafiki shine ƙoƙarin sa ya ga yayi. Sannan kuma duk abin da Allah ya ce dole yayi, sallah ba zai yadda ake so ba, azumi ba zai yadda ake so ba, aikin haji, duk wani farilla da Allah ya daura masa, zaka samu munafiki na tozarta wannan farillar. Sannan kuma na daga cikin illar shine shakka a cikin addini.
Bayan wannan ba su tsaya nan ba, suna ƙaryata muminai. Sannan suna fifita ƙaryata Allah da ƙaryata manzon Allah da ƙaryata muminai akan dukkan wani wanda ba su ba. Idan da yanzu wani zai zo ba Allah ba, ba manzon Allah ba, ba muminai ba, su ba da wani saƙo ko su faɗi wata magana, sai su ɗauki maganar wani Allah, wani manzon Allah, wani mumini, su ɗaura ta akan maganar Allah da maganar manzon Allah. Munafiki kenan. To amma duk lokacin da aka musu magana aka ce kar ku yi barna, sai su ce a to ai mu gyara muke kawowa, inna ma nahnu muslihun, gyara muke yi. Ibn Abbas yake cewa suna nufin wai gyaran da suke kawowa shine wajen sulhu tsakanin ɓangaren muminai da ɓangaren kafirai. Ta yaya idan sun musulunta gaba ɗaya, to ta yaya za su samu daman yin magana da kafirai? Idan kuma sun kafirce gaba ɗaya, ta yaya za su samu daman yin magana da muminai? Ka ji wani wawanci irin na munafiki. Su wai sun raba kafa, suna musulunci musulunci, arnanci arnanci ne saboda su samu daman yin magana da kowa. Su zama both side kenan, su both side ne, both side. Da haka suna da dama su yi magana da wannan, suna magana da wannan. Da haka wannan dan yawata wanda suke suna ganin gyara suke kawowa, ko da ma ƙwace sun kudirce kafirci a cikin zukatansu. Kaga wanda zai nuna maka addinin da yanzu ake ta shelan ƙoƙarin kawowa a duniya, wani addini da tun da musulunci ya faɗa da shi, shi ma munafurci ne. Cikin wannan shekarar aka ga an kirkiro wani sabon addini, turawan yammacin duniya da Yahudawa da wasu baragurbin musulmai suka so su tada wani addini sabo. Suka ce to su Yahudawa ba suna jingina kansu ga Annabi Ibrahim ba? Aka ce eh. Musulmai ma haka aka ce eh. Kiristoci ma suna jingina kansu ga Annabi Ibrahim? Aka ce eh. Suka ce to a samar da wani addini suna Ibrahimiyya mana. Eh, Ibrahimiyya kawai. Shi musulmi ya bar abubuwa da yawa na addininsa wanda Kristan da Bayahudi baya so. Bayahudi ya bar abubuwa da na addinin sa wanda musulmi da Kristan baya so. Kirista ya bar abubuwa da na addinin shi wanda musulmi da Bayahudi baya so. A zo a samu wani central point. Eh, wannan abun mun yarda da shi, mu ma mun yarda da shi, mu ma mun yarda da shi. To sai a tasar da shi ya zama addini. Da haka a daina zuwa Makka ana yin aikin hajji. Ko kuna ganewa? Kaga wannan wata sifa ce ta munafikai aka ɗauko yanzu ake so a ƙara kawo ta cikin duniya. To amma Allah ya faɗa mana ma kana Ibrahimu.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Kaga sai Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan. Annabi Ibrahim bai kasance ba Yahudi ba. Da ake cewa Yahuda suke cewa nasu ne. To Allah ya ce ba Yahudi ba ne. Wala nasraniyan, sannan ba kista ba ne da kistoci suke cewa nasu ne, walakin kana hanifan musliman. Allah ya ce ya ku musulmai naku ne. Eh fa da haka mu dama aka abun mu muke ai magana a ce wani wai mu ma muna jingina kanmu da shi, da haka mu bar wasu abubuwa. A'a, mu fa dama gida angulce dama aka dawo da gidan tsamiya, dama mu namu ne. Su ne yanzu yan cirani ake so a kawo su yi cirani don su bata mana addini. Sifa ce ta munafurci. A Shaukani a cikin Fathul Qadir juzi na farko shafi na 74 yake cewa su fa munafikai ya taqidu yahtamilu an yakuna al-fasadi indahum islahan limastaqarra fi uqulihim min mahabbati al-kufri wa al-islam. Shi fa munafiki a wajensa wai yana ganin gyara kadai a wajensa shine ya ɓoye kafirci ya bayyana musulunci. Idan ba haka yi ba to babu wani gyaran da zai iya kawowa. Wannan shine fahimtar Shaukani. Yace su munafikai su fa tunaninsu shine suna ganin su ɓoye kafirci a cikin zuciyarsu su bayyana musulunci, wannan shine iya gyaran da ya kamata a ce sun yi a rayuwarsu. Da haka ba zai yiwu, kuskure ne a ce mutum ya haɗa addini ciki da waje, kai mistake ne, dan baka san wani ne zai ci ba, mu mun san me ci. Ibn Atiya a cikin Al-Muharrar Al-Wajiz yake cewa wannan ayar tana mana nuni zuwa ga abubuwa guda uku akan ɗabi'un munafiki. Abu na fari shine kaga da Allah yake cewa idza qila lahum la tufsidu fil ardi, aka ce musu ya ku munafikai kada ku zamanto masu barna a ban ƙasa, sai su ce a'a mu gyara muke yi. Mutumin da bai yadda ya karɓi laifinsa ba, hasali ma a laifin nasa yana gani shi a wani laifin ma gyara yake, to alama ya cewa ba zai bar laifin ba. Mutum ne yake shan sigari, sai ga kana masa faɗa sai ki ce ah to me laifin sigarin? Ai magani ce, ai tana ƙara kuzari, ai tana yanzu wannan yana so ya cewa ba zai bari ba ne ai. Haka ne ba? To shine kaga a nan ce wanda suke ai gyara suke kawowa yana nuna cewa ba za su bari ba. Abu na biyu da Ibn Atiyya yake cewa za a fahimta shine Wayannan mutanen munafukai suna bibiyar arna ne, sun riga sun sani addinin musulunci ne addinin gaskiya, amma suna bibiyar arna ne, suna bibiyar kafirai ne saboda zumuncin da ke tsakaninsu da kafiran tun kafin zuwan manzon Allah. Ta yaya? Ai dama addinin su ɗaya. Su munafukan ai ba musulmai ne suka koma munafukai, ai dama arna ne suka shigo rigan musulunci. Kaga kenan tun da ƴan uwan arna ne. To da haka sai suka ci gaba da zama da arna don ci gaba da sadar da zumuncin da da yake tsakaninsu. Yace da haka a wannan ayar suna ci gaba da zumunci da arna ne tun da dama tun da akwai zumunci tsakaninsu. Abu na uku, Ibn Atiyya yake cewa da suke cewa su masu gyara ne, wannan yake fa nuna cewa tun da suka ce su masu gyara ne, wannan suke nuna cewa fa har yanzu kenan suna tare da kafirai. A duk mutumin da yake ƙoƙarin ba wa kafirci kariya yana tare da kafircin ne ai ko? Yace to wannan yake nuna kenan fa har yanzu suna tare da kafirai kuma har yanzu kafirai ne. Ibn Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir yake cewa wannan ayar Ubangiji yana ba mu labari ne game da wani abun mamaki da munafiki yayi. Ai idan mafaɗin magana wawa ne, ai majiyinta ba wawa ba ne. Abun mamaki Allah yake a iza qila lahum la tufsidu fil ardi, idan aka ce ya ku munafikai kada ku yi barna a ban kasa, Allah ya ce ka ji abun mamaki, wai sai su ce inna ma nahnu muslihun, mu fa gyara muke yi. Yanzu na ba mamaki a ciki, mutum ne ka zo ka same shi yana zina, sai ka shi ka ce wani me yasa kake zina? Yace kai abun ma da ina yi ma lada zan samu. Yanzu kaga me ya kamata ya baka mamaki? Magana sai ta baka mamaki ba yin shi zina ba. To yanzu kaga ƙoƙarin nuna musu abin da ake na cewa barna suke yi, suna ganin cewa gyara suke. Ibn Atiya ya ce abun ma abun mamaki ne. Da haka wannan yake nuna maka irin shakkar da take cikin zuciyarsu da irin cutar da ke cikin zuciyarsu, saboda duk mutumin da baya kunyar ya ɓoye laifinsa, laifin ma a fili yake, kuma yana ganin ma laifin ma gyara yake, laifin ma daidai yake, ya ce wannan yake nuna maka cikakken wautarsa da kuma girman kansa da kuma yadda yake jahiltan al'amura. Amma duk mai laifi ai ya san laifi yake ai. Duk wanda ya yarda da cewa laifin nan laifi ne, akwai alamar wata ran zai bari. Haka ne? Amma duk wanda yake laifi shi a ganin sa ba laifi yake ba, Allah ne kawai rasa rasan barin ya rasa ya sararin barin sa, ai ba lalle bari ba. Imam Zamakhshari a cikin Al-Kashaf ya ce abin da ake cewa barna, al-fasad, barna shi duk abin da ya fita a tsarin daidaito da Allah madaukin sarki ya yi shi, ya koma tsari na rashin daidaito, sai a ce wannan abin yanzu ya lalace. Kwai zaka samu kwan idan ka fasa shi kana jin yana ɗoyi? Babu. Amma idan yake yi to sai a ce wannan kwan fasa da ya lalace, saboda ya fita a tsarin da yake mai kyau ya koma a tsari mara kyau. Zan Allah ya ce la yadkhul jannata namaman la yadkhul jannata qattatan. Dukkan mai annabiyanci da zai ɗauki magana daga nan ya kawo nan, ya ɗauka a nan ya kai nan, da nufin ya ɓata tsakanin mutane, manzo Allah ya ce babu shi babu shiga aljanna. Me yasa? Saboda wutar fitina da yake kunnawa. To shi munafiki yanzu ya ɗauko maganar musulmai ya kawo kafirai, ya ɗauki maganar kafirai ya kawo musulmai, me yake kunnawa? Kunna yaƙi tsakanin musulmai da kafirai. Sannan kuma a burin munafiki shine baya so ya ga mutane suna zaune lafiya, shi baya so. Burinsa shine ya zai ga ana zubar da jini, ya zai ga ana yaƙi, ya zai ga ana tashin tashina, ya zai ga ana tafis, an kori mutane, an yi displacing mutane. Burin munafiki kenan. Shi yasa kake ganin har yanzu ba Yahudi kullum burinsa shine ya za a yi duniya kawai ka ta zauna lafiya. Duk wani yaƙi sai ka samu da bakin shi a ciki. Munafiki burinsa shine ya ga dukkan amfanin gona yana lalacewa, ya ga ana ƙonace ƙonacen garuruwa, ana ƙona gonannaki, sannan kuma ana lalata dukiya, ana lalata zurriya. Munafiki sai ya koma yana jin daɗi, ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, ai mun kunna yaƙi, ai yanzu ma an kashe mutane kaza, an kashe mutane kaza. Gashi kuma duk inda ka san suna da daman su ga ana yaƙi dan su mori yaƙin, zaka samu burinsu shine su ga abin da suke yayatawa shine wannan yaƙin. Duk kafafen watsa labarai kalla abin da zaka na ji kenan. Voice of America, BBC, Jamus sun fi ba da labarin yaƙi akan labarin zaman lafiya. Saboda duk ƙasashen aiki ƙasashe suna cikin G7. Idan aka zauna lafiya ai ba za su cikin makamai ba ai. Kai shi yasa Allah madaukin sarki a cikin suratul Baqara aya ta 204 zuwa 206 Allah ya ce minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
To aikin sabon ƙasa fa.
وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد.
Gaba fa.
وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Makomarsa. Allah ya ce wa minan nas, daga cikin mutane, man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, akwai wanda idan ya zo yana magana a harkar rayuwar duniya, a cikin rayuwar duniya magana shi za ta baka sha'awa, za ta burge ka. Wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi, kuma yana shaida wa Allah abin da yake cikin zuciyarsa. Wa huwa aladul qisam, mutum ne mai tsananin husuma. Idan munafiki ya zo yana magana, zaka samu maganar sa bakin shi rau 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 rau. Ya iya magana sosai fa, ya iya tsara magana da zuban zance da iya tsarin bayani. Munafiki ya kware. Yasa Allah ya ce ga su da tsananin husuma. Wa idza tawalla, amma idan ya bar gaban ka ya juya da baya, sa'a fil ardi, sai fara gaggawa a doran ƙasa, li yufsida fil ard, dan ya kawo barna a ban ƙasa. Wa yuhlikal hartha wan nasl, wa yufsida fil ardi, domin yayi barna, wa yufsida fiha, domin yayi barna a ban ƙasa, wa yuhlikal hartha wan nasl, ya jawo sanadin da amfanin gona zai lalace, zuriya za ta tarwatse. Wallahu la yuhibbul fasad. Allah ya ce wannan abin da munafiki yake Allah baya so, dan barna ce. Wa idza qila ittaqillah, idan aka ce munafiki, ya kai munafiki, ka kiyaye dokokin Allah, ka bar yawa wannan abin da kake aikata a ban ƙasa na barna mana, ka daina. Akazatul izzatu bil ism, kawai sai buwaya, girman kai ya kama shi saboda wannan zunubin da yayi. Allah ya ce to babu matsala, munafiki ci gaba da girman kanka. Fa hasbuhu jahannam, Allah ya ce akwai ran da zai mutu, makoma shi ce jahannama, wa bi'sal mihad. Allah ya ce tir da shimfiɗa in ta zamanto ta jahannama. Kai jahannama kowa tsaya ka ce ka tsaya ba ka shiga uku balantana ce ka kwanta. Su munafikai barnarsu a ban ƙasa kuma ta ci gaba da suna karkatuwa zuwa ga suna tafiya wajen kafirai da daddare su je su yada asiran musulmai. Za je su samu kafirai, akwai inda aka ware na musamman cewa wane da wane da wane suna wajen Muhammadu da rana, amma da daddare za su sami mu a waje kaza, za mu zauna su mana bayani. Da haka duk abin da manzon Allah ya tsara, za mu yi kaza, za mu kai hari kaza, za mu kai wasu wani hari, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Idan dare ƙarfe 1 dare, ƙarfe 2 dare, za su zo inda aka yi aka ajiye appointment, za su ce to yau da rana ya ce zai yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Sai ya zama abun mamaki, an yi meeting da sahabbai, babu kowa sai iya sahabbai, ashe ba sani ba cikin su akwai munafiki, amma da garin Allah ya waye labari ya bazu cikin kafirai gaba ɗaya. Ka duba irin da suke cutar da manzon Allah. Wannan barna daga cikin barnar su shine suna zuwa su tona asiran musulmai a wajen kafirai, sannan kuma suna nuna wa kafirai illan musulmai. Ci ayyan sun siya makami guda kaza, an siya dawakai guda kaza, an tara abinci kaza. Da haka shi yasa daga an tashi yaƙi sai ga sun san weak point ɗin musulmai. Sannan bayan haka suna kai mutane zuwa ga yadda za su ci nasara akan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Duk inda kaga kalmar fasada a Qur'ani to tana nufin abu ya lalacewa yake. Asali a yadda yake mai kyau, to idan ya fita a kyawun sa ya dawo mara kyau, ba haka aka tsara shi ba, to Allah sai ya ɗauko abin da suna abin ya lalace. Wannan yake nuna maka irin barnar da munafukai suke wa musulunci, dan suna wa musulunci wani dameji ne wadda idan ba daban addinin Allah bai da ba zai taɓa dawowa daidai ba. Amma da yake suna yi, Ubangiji yana rusawa, suna yi, Allah yana rusawa, shi yasa abin suna lalatawa amma Allah na tsaye da kayansa, suna lalatawa Allah na tsaye da kayansa. Kamar misali a cikin suratul mu'minun ayat 71.
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن.
Allah madaukin sarki ya ce walau ittaba alhaqu ahwa'ahum, inda a ce gaskiya za ta bi son zuciyar munafikai da kafirai, to me zai faru? Idan a ce yanzu Qur'anin ya so abin da arna suke so, Addinin musulunci ya so abin da munafikai suke so. Me zai faru? Allah ya ce la fasadati samawati wal ardu wa man fihin. Sama da ƙasa da gaba ɗaya sun tarwatse, da sun lalace. Mu da muke cikin ta, Allah ya ce gaba ɗaya ma da mun tarwatse mun lalace. To amma da yake gaskiya kawai Allah yana tsara abin da ya san shine daidai, babu ruwan Allah da abin da ranka yake so ko abin da yana yake so. Kai zaka ba Allah, ba Allah ne zai bi ka ba. Anbiya aya ta 22, law kana fihima.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Allah ya ce law kana fihi ma alihatun, da a ce a cikin samman nan akwai wani abin bauta daban bayan Allah. Da a ce yanzu alloli biyu ne a sama. To ai da sun tarwatse ai. Dan wani Allah zai ce zafi zan wa mutane, ɗaya Allah ya ce ni kuma sanyi zan musu. Ɗayan ya ce to ai jiya sun bata, ɗayan ya ce ni kuma jiya sun faranta mun. Daga ƙarshe me zai faru? Sai a fara yaƙi a sama. Idan alloli biyu suka fara yaƙi, to ya za a yi yanzu? Saman da suke riƙe da ita da ƙasar da suke riƙe gaba ɗaya za su me? Za su hantsire, su tuntsire gaba ɗaya sai su lalace. Shi yasa Allah yake cewa da a ce akwai wani Allah daban kuma bayan Allah a cikin sama, la fasadata, da sammai gaba ɗaya su rushe. Fa subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah rabbil arshi amma yasifun, shine kadai ubangijin al'arshi da abin da suke sifanta shi akwai wani Allah daban kuma bayan sa ƙarya ne, babu wani Allah. Kai, idan ana barna a doron ƙasa, duk wata barna daga tana faruwa yanzu, ka riƙe. Yanzu ba kana ga kidnapping ba? Zamfara, Sokoto, Niger, ina ina nan ma ana ta fama da Boko Haram da ina ko ina ta ya lalace ba? Wallahi kar ka zargi kowa, laifin mu ne. Rum aya ta 41.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس.
Dalili.
بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعد الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Kaga a cikin suratul Rum aya ta 41 Allah ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahr. Barna ta yaɗu a doron ƙasa, barna ta yaɗu a saman teku. Me kawo ta? Bima kasabat aidin nas. Allah ya ce saboda abin da hannayen mutane ke ja musu ne. Amma duk abin da kuke gani Ubangiji yake muku, annoba, kashe-kashe, rashin lafiya, kwalara, Allah ya ce liziqahum ba'd alladhi amilu. Allah ya yi haka idan ya ɗanɗana muku abin da kuka aikata da kanku da hannayenku. Me hikimar? La'allahum yarji'un. Allah ya ce ko za su bar laifin su dawo su dina Allah laifin. Amma sai ya zama kamar ƙara tunzura mu ake yi. Ka duba last year taron da aka yi a Ghana ko a Kenya na 'yan luwaɗi, sai da aka samu halartar mutum 15,000 a duniyan nan fa, taron maza 'yan luwaɗi. A wajen sai kafin a fita da aka samu masu corona kusan mutum 500. Na ce ai sun ma yi sa'a ai. To da Ubangiji ya ga dama ai da ƙasa ta dare sun kifa ai. To amma saboda tausayin Allah, Ubangiji ya ƙyale su gama iskancin su. To duk abin da ya gina faruwa wallahi laifin mu ne. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Idan kaga Allah da ya baku zaman lafiya, to Allah ba zai ɗauke wannan zaman lafiyan ba sai idan kun canza halin kun zama yan iska. Lokacin da kuka zama yan iska, sai Allah ya hukunta ku da abin da kuka aikata daidai da abin da kuka aikata. Idan kuma kuna cikin halin rashin kirki, rashin zaman lafiya, idan kowa ya canza halinsa ya koma ga Allah, Allah kuma sai ya kawo gyara. Allah mun tuba, Allah ya kawo mana gyara. A Bilkis da take mulki a ƙasar Saba, mutanen garinta lokacin da Annabi Suleiman ya yi kuma ta wasiƙa daga Filistin cewa ta miƙa wuya ta musulunta. Mutanen garin suka ce ta a babu matsala, fadawa da sojoji suka ce a babu matsala, idan kina ga ya kamata mu je mu tunkare shi da yaƙi, ai mu ƙarfin mu ya kai, yawan mu ya kai, makaman mu ya kai, manpower mu ya kai, ƙarfin makaman mu ya kai. Sai ta ce a a a a a a Naml aya 34.
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
Bilqis da yake ta riga ta san aikin sarakuna sai ta ce ku bar maganan aje a yaƙi. Su fa manyan sarakuna idan suka shigo gari afsaduha, gaba ɗaya tarwatsa garin suke su maida shi kufai. Wa ja'alu aizzata ahliha azilla, masu mulki manyan mutane a garin su za su koma bayi. Wa kadhalika yafalun, haka suka saba yi. Da haka ni ina sarauniya ba zan je in tsokano rigimar yaƙi in koma bawa ba. No, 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 it won't happen. Eh, a Musa, eh fa ina daga cikin abin da yake kawo barna a ban ƙasa shine matsafa. Duk da ai ba mu san wani abu aljanu a cikin mutane bai. Mu muna yara ba mu san wani abu maruqiya bai. Kaga mace wai ta faɗi, wani ta yi farfar a can, wata ta yi farfar a nan. Ai da mu sani bai. Amma matsafa idan suka gayyato mutane bala'i sai abin ya wuce su ya shigo cikin al'umma. Shi yasa Allah ya ce matsafa barna suke wanzarwa a doron ƙasa. Yunus ayat 81. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sir.
فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين.
Jayyid. Lokacin da aka zo aka tsaya gaban Fir'auna za a yi competition tsakanin Annabi Musa alayhi salatu wassalam da bokaye. Annabi Musa sai ya ce yanzu ya za a yi? Sai suka ce ya Musa ka jefa, sai ce a ku ku fara jefawa. Falamma alqaw, lokacin da suka jefa sandunan su da igiyoyin su suka koma macizai amma da fa'ido. Qala Musa ma ji'tum bihi sihir. Annabi Musa sai ya ce ta wannan in tsafi ka zo da shi ne. Ai inna Allaha sayubdiluhu, duk girman tsafin wallahi Allah sai ya lalata shi. Inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin. Allah bai inganta ayyukan mabarnata. Wanda yake nawa kenan bokaye mabarnata ne. Duk abin da boka yake a ban ƙasa barna yake yi. Imam al-Maraghi al-Misri a cikin tafsirinsa juzi na fari shafi na 53 ya ce wannan ayar shi a fahimtarsa tana magana akan Yahudawan da ke cikin garin Madina. Saboda barnar da suke yi na yada sirrin manzon Allah, tunda suna cikin garin Madina ko tare da manzon Allah, da haka suna dan samun bayanai akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tattaunawa. Da haka jin wannan bayanan da za su yi sai su ɗauka sai su kai wa kafiran garin Makka. Shi ya ce ba wai munafikai kaɗai wannan ayar take nufi ba, tana nufin har da Yahudawa ma wadda suke yada asirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga kafirai. She wanda suke inna ma nahnu muslihun, mu fa gyara muke. Yace wannan maganar da suke cewa mu gyara muke yi, suke cewa wai fa nahnu ya'buduna anil fasadi bittiba'iha ru'asaina, suka ce mu fa gyara muke saboda muna bin manyan mu ne, wanda su wannan manyan namu a wajen su muka tsakuro addinin mu. Akwai malaman Yahuda, akwai ahbar ai, akwai manyan manyan malaman mu, a wajen su muka tsakuro addinin mu, a wajen su muka samu addinin mu. Su kuma malaman mu sun samu ne a wajen annabawan su. Da haka ya kuke ganin za mu bar addinin da malamanmu suka ɗauko daga annabawanmu na Banu Isra'ilawa, mu bari mu kama wani addini sabo da aka ba wani balarabe ba mu ba, ba za mu bari ba. Bayan nan ya ce wa hadha sha'anul mufsidin. Maraghi ya ce wannan shine aikin dukkan wani mabarnaci fi kulli zaman, a kowane zamani, yadda'una fi ifsadihim. Duk mabarnaci zaka samu wajen barnarsa zai dinga cewa shi gyara yake kawowa. Ka kula, duk wani mabarnaci ba, mutumin da yake wanzar da barna ka samu shi fa a ganin sa gyara yake yi. Zaka san ana ta rigima da shi akan wannan magana barna ce, amma ka ce a'a babu, shi gyara yake yi. Da haka fa in kanu ala bayyinatin min ifsadihim wa dalalatihim, in har ya zamanto suna aikin, suna yada barnarsu da lalacewarsu, wa galibi fa'al taqlida li ru'ya malik li ru'asa malik, zaka samu duk abin da wani mabarnaci yake yi zaka samu yana yi ne dan biya wasu manyan shi buƙata. Fahum yadda'una an itiqadihim, zaka samu yana ƙoƙarin bawa kudirin manyan shi kariya ne. Wanda su wannan manyan akwai abin da suke mura a cikin abin da suke cewa ƙanana su dinga yi. Maliki cewa wannan kuma yasa zaka samu su na tsakiyan da suke ba manyan kariya suna toshe dukkan wata ƙofa da wani wadda ba su ba ko bai kai su ba zai samu dama ya bincika ya gane asalin addinin musulunci, ba za su bari ba. Ku riƙe maganar nan, duk wani wadda ga yana yaɗa barna a ban ƙasa zaka samu akwai wani babba da yake karewa. Ina ba ku magana a dunkule kawai ku fahimce ta. Duk wani wanda ga yana yaɗa barna a doron ƙasa to zaka samu akwai wani babba da yake ba wa kariya.
Shi wannan babban da yake ba wa kariya, shi babban shi yake morar kariyar da wannan ƙarami yake ba shi. Kuma shi wannan na tsakiyan da aka ba shi dama yayi wannan aikin, ba a barin wasu wadda suke ƙasa da shi su fahimci addini, sai shi wanne ya dinga hana na baya fahimta addini don kar su gane asalin abin da addinin musulunci yake karantarwa. Wannan sai suke tarewa. An gane ai? Allah ya ganar da mu. Al-Qurtubi a cikin Al-Jami' da Ahkamil Qur'an, juzi na fari, shafi 207, ya ce wannan ayar kana qabla an yab'atha an-nabi fiha. Wannan ayar tana karantar da mu cewa dukkan munafik duniya da musamman jaziratul Arab, garin Makka, garin Madina, kafin manzon Allah a turo shi da annabta, garin gaba ɗaya a haukace yake. Idan ba garin ya haukace ba, ya mutum zaka samu mace za ta zo ta gidan babanta, ta fito ƙofar gida ta kafa shago, ta ɗaura tutar karuwanci, adadin maza da ke taruwa a ƙofar gidan babanta shine alfaharin ubanta. Idan kana da baiwa, haya zaka dinga ba da ta, kai ma kana saduwa da ita, kuma wannan zai ɗauke ta haya, wannan zai ɗauke ta haya, wannan ɗauke ta haya, wannan ɗauke ta haya. Shi yasa Allah ya ce wala tukrihu fatayatikum ala albigha in arada tahassunan. Kada ku dinga tirsasa wa bayinku harkar karuwanci idan suna so su kame kansu daina wannan karuwancin. Shan giya ya zama wani abu kamar na ado. Iya wadatarka, iya adadin tulun giya da kake bayarwa kyauta. Iya fitsarewarka, iya sunanka. Iya lalacewarka, iya mulkinka. Manzon Allah haka ya samu wajen gaba ɗaya yankin Laraba a haukace yake. Zuwan manzon Allah, annabi yake hanawa a dinga sadar da zumunci, a daina kashe-kashe, a daina shan giya, a daina zina, a daina maɗigo, a daina, a daina, a daina, a daina, a daina. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙoƙari wajen kawar da wannan ɓarnar a doron ƙasa, ya yi iya ƙoƙarinsa. To sai Allah masarki cewa to bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya wannan aikin, ƙasa ta yi kyau, ta inganta, an daina shaye-shaye, an daina zina, an daina komai. Sai Allah ya ce wala tufsidu fil ardi. Ku munafukai da kuke garin Madina, kada ku ɓata ƙasa bayan an riga an inganta ta. Manzo Allah ya riga ya zo ya gyara ta, to kada ku dawo da barna ta fara faruwa kuma a doron ƙasa, kada ku na yi. Shi yasa a cikin suratul Araf aya ta 56.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Allah ya ce wala tufsidu fil ard. Allah ya ce ya ku bayina, kada ku zamanto mabarnata a ban ƙasa ba da islahiha. Kada ku yada barna a ban ƙasa, kada ku zamanto masu barna a ban ƙasa bayan an riga an inganta ta. Zuwan manzon Allah ƙasa ta gyaru, an daina barna, an daina kashe-kashe, an daina duk an daina, to kada ku ɓata ƙasa bayan an riga an gyara ta. Wad'uhu khawfan wa tama'a, ku bauta wa Allah kuna masu kwaɗayin rahamar da ke wajen Allah, kuna masu jin tsoron azabar Allah. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Lalle duk munafircin da kuka yi, idan kuka tuba, kuka gyara, kuka inganta ayyukanku, rahamar Allah kusa take da masu kyautata bauta ga Allah. Ka duba duk da munafircin da suke, har yanzu Ubangiji na so ya musu rahama. Duk wanda ka gan shi ai bai samu rahamar Allah ba, ya taɓi da yawa. Diyalwar rahama, inna rahmatallahi wasi'a. Rahamar Allah tana da yalwa, in dai ka fita a cikin ta, barnar taka ta kai barna. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin littafin sa Bada'il Fawaid, juz'i na 3, yake cewa wannan ayar Allah sarki na mana magana cewa ya hana barna a ban ƙasa. Allah sarki ya hana ya da aikin barna da kuma kira zuwa aikin barna a ban ƙasa bayan Allah ya riga ya inganta ƙasa da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya iya ƙoƙarin sa wajen kawar da shirka, an shiga garin Makka, an yi Fathu Makka, duk gumaka an riga an rusa su. Da haka a bayan nan ba a yadda wani kuma bayan manzo Allah ya zo ya rusa gumaka wani ya zo ya ƙara kafa gumaka a garin Makka, ba a yadda ba. Bayan manzo Allah ya hana zina, to ba yadda wani ya dawo da ita ba. Bayan manzo Allah ya hana gidan barasa, ba yadda a zuwa sake ba na aban ƙasa. Sannan Allah madaukin sarki ya ƙara tabbatar da duk abin da yana faruwa a ban ƙasa na barna, to barnan nan ba daga sama ta sauko ba. Mu gane, duk abin da yana faruwa a ban ƙasa na barna ba daga sama barna ta sauko ba, hannun mutane yake kawo barna a ban ƙasa. Allah ya ce zaharal fasadu fil barri wal bahr. Ibn Atiya ya ardi ya ce kada ku dinga barna a ban ƙasa, fayumsikullahu al-matara. Idan kuka fiye barna a ban ƙasa, Allah madaukin sarki sai ya tsayar muku da ruwan sama. Wa yurikal hartha wan nasl, sai ya zama amfanin gona yana bushewa, yunwa tana kashe mutane.
Wanda daga cikin magabata yake cewa idan aka samu fari, ruwan sama ya ƙi sakkowa, dabbobi sai su dinga cewa ya Allah ka tsine wa banu adama. Idan ba ruwa ba, da tumaki da awaki da shanaye suna cewa ya Allah ka tsine banu adama. Me yasa? Saboda laifin su ya jawo ya Allah ka ɗauki mana ruwan sama. Allah mu laifin me muka yi? Babu laifin da muka yi, amma gashi laifin su. Ai dabba ba ta sabo. Ka taba ganin an kama rago ya kwartanci? A ina ka taba idan Allah an kamo rago ya kwartanci? Babu. Ai in kan ga an kamo kwarto to dan adam ne. Shi yasa wannan magabata suke cewa idan ka ga barna ta wanzu a ban kasa har ruwan sama ya tsaya, dabbobi sai suna tsinewa yan adam dan su suka ja musu wannan masifar. Imam Al-Qasimi a cikin Mahasin Ta'wil juzi na farko shafi 279 ya ce Allah madaukin sarki ya ba mu sifar munafikai da za mu gane su. Kamar misali akwai sifar ta fara tana cikin suratul Nisa aya ta 61 zuwa 63. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasuli ra'aita al-munafiqina
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا.
fa kaifa idza asabatuhum
فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا.
bima qaddamat aydihim thumma ja'uka yahlifuna billah
ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا.
ulaika alladhina ya'lamu Allah.
أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
Allah ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce munafikai ta'alu ila ma anzalallah, ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar, wa ila rasul, ku zo zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya karanta muku abin da Allah ya saukar, ra'aital munafiqin, Allah ce sai ga munafikai yasudduna anka sududa, suna katange mutane zuwa ga manzon Allah matuƙar kangewa. Kai kai karkaje, kai kuma mun ji an ce an saukar manzon Allah aya ne, sura ne, kai ba za ji ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Da haka suna katange mutane daga zuwa wajen manzon Allah. Allah ya ce ayya abin mamaki, ya sudduna anka sududa, fa kaifa idza asabatum musibatun bima qaddamat aydihim, to ta yaya ne kuma idan musiba ta same su sanadiyan abin da hannunsu ya jawo musu, thumma ja'uka, sannan sai ga sun zo wajenka ya kai Muhammad din, ya halifuna billah, suna rantsuwa wallahi tallahi in aradna illa ihsanan wa tawfiqa, cewa da muke a koma ya maza Allah ba wai muna nufin fakar a zo a jika ba ne, sai dai muna nufin kawo gyara ne, muna neman dacewa ne da inganta ayyuka, abubuwa su yi kyawu, mun ga an taru a gabanka, kar a zo a yi cincirindo a rufe ka a faɗo a kanka, shi yasa muka ce wasu su koma, idan an gama da wasu wasu sai su zo. Allah ya ce ula'ika, to ai su wa'annan mutanen allazina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, Allah ya san me a cikin zuciyarsu. Ka in ba munafiki dabba ba ya zai ɓoye wa Allah zuciya wai? Allah ya ce fa ni na san abin da yake zuciyarsu ba wannan ba ne. Farid anhum ya Muhammad, in suka suna ma wannan rantsuwar ka kawar da ka kawar da gare su, wa'izhum, ka musu gargaɗi ka ce ku yi hankali da Allah. Wallahi idan Ubangiji ya tashi kama ku, wallahi kamun Allah bai da kyau. Ka musu gargaɗi, wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga, ka gaya musu a cikin abin da ya shafe su na munafurcin da suke yi magana mai girma gaske, magana faffada cewa idan Ubangiji tashi kama su abin babu kyau. Ai mun karanta wutar munafikai ba? Ƙara karanta musu. Innal munafiqina.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Kaga Allah sai ya ce kamun Allah ga munafiki bai da kyau, wutar munafiki tana ƙarƙashin ƙarƙashin wuta. Idan munafiki ya shiga wuta babu wanda ya sai ya taimaka masa. Kai ka isa Ubangiji ya sa wani a wuta kai ka cire shi ne kai asuwa. Kare da gudun layya. Allah ya sa mutum a wuta ba ma a wutar sama ba, ƙarƙashin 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 ramin wuta kai ka ce zaka ciro shi kai asuwaye. Shi yasa Allah ya ce babu wanda zai taimaka munafiki idan Ubangiji ta shi kama shi.
Duk munafiki zaka samu, kaga a nan suke cewa inna ma nahnu muslihun, ai gyara muke, haka suka ce ba? Duk munafiki haka yake, shi wai a ganin sa gyara yake kawowa. Shi yasa cikin suratul Fatir aya ta 8, afaman zuyina.
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا.
To Allah ne batar da shi.
فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء.
Fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat.
فلا تذهب نفسك عليهم حسرات.
Inna Allah.
إن الله عليم بما يصنعون.
Allah ya ce wannan wadda aka ƙawata masa mummunan aikin shi sai ke ganin mai kyau ne. Afaman zuyina lahu su amalihi fara'ahu hasana. Wannan wadda aka ƙawata masa mummunan aikin shi fara'ahu hasana sai ke ganin shi mai kyau. Ai Allah ya halakar da kai. Kana abu mara kyau amma sai kai a ganin kana ganin kamar mai kyau ne, ai ka halaka. Alhali mara kyau ne. Shi yasa Allah ya ce fa inna Allah yudillu man yasha. Ubangiji shi yake batar da wanda ya ga dama, wa yahdi man yasha, Ubangiji yake shiryar da wanda ya ga dama. Ya Muhammad, fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat. Manzo Allah yana mamaki a garin Madina. Ga gidan manzon Allah, ga gidajensu. Ta yaya Qur'ani na sakowa a garin, annabi yana karanta amma su gagara ganewa. Har su halaka su shiga wuta. Annabi yana damuwa da irin wannan masifar da suka fada. Shi yasa Allah ya ce fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat. Ya Muhammad, kada ka sa wa kanka bakin ciki dan abin da suke aikatawa. Inna Allaha alimun bima yasna'un. Allah masani akan abin da suke aikatawa. Shi yasa na daga cikin abin da Ubangiji yayi da munafikai suka so lalacewa, Allah sai yake ta ƙara nuna musu kawai mai kyau suke, kamar da ya faɗa a nan cewa inna ma nahnu muslimun, ai gyara muke kawowa. Allah ya tabbatar a An'am aya ta 43, falaula idh ja'ahum ba'suna tadarru
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
wa zayyana lahum ash-shaytan. Allah ya ce falaula idh ja'ahum ba'suna, ina ma da a ce lokacin da azaban mu ta zo musu tadarru sun kaskantar da kai, walakin sai dai abun mamaki da azaban ma ta zo musu qasat qulubuhum, zuciyarsu ta ƙara bushewa, wa zayyana lahum ash-shaytan ma kanu ya'malun. Shaytan sai yake ta ƙara nuna musu ai abin da kuke kai din ai mai kyau ne ma, ai abin da kuke ai daidai ne, ai mai kyau ne. Kaga shedan ne yake ƙawata munafikai aikin, suke ganin kamar mai shi a nan ma suke cewa inna ma nahanu muslimun, ai gyara muke kawowa. Kafi aya ta 103 zuwa 104. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Allah madaukin sarki ya ce qul hal nunabbi'ukum, shin ba za mu ba ku labari ba bil akhsarina a'mala, game da wadda suka fi asaran ayyukansu, alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya, wadda ayyukansu suka ɓaci tun a gidan duniya. Amma a lokacin da suke duniyan, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, a tunanin su wai suna ganin kamar abin kirki suke yi. Amma Allah ya ce ba sani ba, suna ganin kamar mai kyau ne. Gashi na cewa inna ma nahnu muslihun ba. Allah ya ce tun a duniya mun ɓata aikin, in suka je lahira wuta za su tafi. Akwai tafsirin Abdurrazzaq al-Qashani, sunan shi Ta'awilatul Qur'an, yake cewa kanu yarawna sulha fi tahsilil ma'ashi. Duk munafiki zaka samu ƙoƙarin sa aikin munafiki shine ya samu ya zai ci abinci. Yanzu ko munafiki da yake zuwa wajen dan siyasa ya munafurci, munafiki da yake zuwa gindin mai kuɗi ya munafurci, munafiki da yake zuwa wajen malamai ya munafurci, zaka samu wani abinci yake zuwa nema ya ci. Duk wanda ya ɗauko labarin wani ya kawo maka, to ai wani abinci yake nema a wajenka, ko kuma ya samu yadda rayuwarsa za ta yi kyau. Shi munafiki kullum rayuwarsa shine ya duniyar shi za ta yi kyau, ya zai sa kaya mai kyau, ya zai samu kuɗi ba tare da ya sha wahala ba. Ya manta da haɗarin da yake jefa rayuwar mutane a ciki, ya manta da makomar da yake kai mutane saboda biyan buƙatar shi kaɗai. Yanzu duk munafukan da suke jawo musibu suke faruwa a ƙasashen mun nan akan biyan buƙatar su su kai da matansu da yaran suke jefa al'umma dubunnai cikin masifa. Shi yasa Imam Sheikh Nasir Sa'di a cikin Tafsir Karimur Rahman fi tafsir Kalamul Mannan ya ce a shafi na 36 ya ce fa jama'u bainal amali bil fasadi fil ard, su munafikai sun hada aiki da barna a ban kasa wa izharus salahi, da kuma nuna cewa su mutanen kirki ne. Ka gane wannan?
A lokacin da suke kan barna kuma a lokacin suke cewa su mutumin kirki ne, su mutanen kirki ne. Sun haɗa aiki biyu a lokaci ɗaya. Barna suke yi, amma kai suna nuna maka cewa aikin kirki suke yi. Kun gane munafiki kuwa? A lokacin da ya gama zagin ka yanzu a nan, in ya fito sai ya ce a ba matsala ai, kar ka tada hankalinka, maganar ka da wani ba, ai na riga na wanke ka siral a gaban shi, babu komai, kwantar da hankalinka. Sai ma ka ɗauki 2000, 3000, 10,000 ka bashi, ka ce na gode, na gode, alhali ba ta kan yi kuma sai ce ƙyale shi matsiyaci, ai yanzu ma na tura shi ne ya tafi, ba mutumin kirki ba ne. Munafiki kenan ba? To duk munafiki haka yake. Kokarinsa shine, Sheikh Nasir Sidi ya ce kokarinsa shine ya ga yana hada barna da kuma ƙoƙarin yin gyara. Kai a wajen kai yana suna shi mutumin kirki ne, amma a wajen wani kuma yana cewa kai mutumin banza ne. Da haka ta yaya zai yiwu aiki mara kyau a ɓoye ya zama kuma tare da aiki mai kyau a bayyane? Ta yaya haka zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ubangiji ba zai taɓa bari ka cuci mutum a ɓoye kuma a zahiri kuna masu kai mutumin kirki, Allah ba zai bari ba. Da haka shi sa munafukai da suka nuna cewa a ɓoye suna munafurtan manzon Allah, amma a zahiri suna tare da manzon Allah, shi yasa Ubangiji ya ce to ba zai bar su ba, azabar su ma ta daban ce akan ta kowa. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Al-Ubudiyya a shafi na 115 zuwa 116 ya ce fasadud dini bi hirsi ala sharaf wal mal. Ka kula, yayi ta'aliki akan maganar Imam Al-Maraghi. Na faɗi dazu na kama maganar Imam Al-Maraghi cewa duk lokacin da kaga munafiki yana munafurci, ƙoƙarin shine ya samu abinci. Wanda ce magana na kawo yanzu yanzu ma ta Sheikh Nasiru Sa'idi, ƙoƙarin sa ya zo ya munafurci ka bashi me kuɗi ba, yayi munafurci ka bashi riga, yayi munafurci ka bashi ya samu abin duniya. Ibn Taymiyyah ya ce dukkan abin da ya bata addinin musulunci duka, in kaga addinin musulunci ya lalace, in kaga musulunci ya lalace, to ya lalace ne wajen kwaɗayin neman abin duniya da kwaɗayin neman ɗaukaka. Fa bayyana sallallahu alaihi wasallam al-hissa ala al-mal. Manzo Allah ya nuna mana cewa kwaɗayin abin duniya da kwaɗayin matsayi shi ya ɓata addini gaba ɗaya. Barnarsa ya fi ɓarnar karkeci a cikin garken kuraye. Idan da zaka samu kura ka sa ta a cikin garken tumaki da awaki, afwan, ka samu kura ka samu garken tumaki da awaki ka jefa ta ciki, da Allah ka gaya mace irin barna za ta yi. Ka sai da barnar baka santa ba ko? To barnar da kuraye za su yi a cikin garken tumaki da awaki ya fi barnar kura a cikin garken awaki, ya fi sai hakan barnar mutumin da zai shigo addinin musulunci yana neman kuɗi da addini ko yana neman matsayi da addini, barnarsa ta fi yawa kan barnar kura a cikin garken tumaki da awaki. Eh fa, addini wajen neman aljanna ba wajen neman kuɗi ba ne. Eh, shi yasa ba a so ka yi addini dan a baka kuɗi, ba a so. Ba a so ka yi addini ka ce ba za ka yi ba sai an baka kuɗi, addini zai lalace. Dan idan aka baka kuɗi ka yi abu mai kyau, idan ba baka kuɗi ba ka ɓata. Wani malami yana karatu, galibin wanda suke gaban shi 'yan kasuwa ne, bai da sana'a. Sai zama 'yan kasuwa aka tashi a kasuwa su haɗa kuɗi su ba malam. To sai ranar malam ya zo babin kasuwanci sai ya yi daƙa-daƙa da 'yan kasuwa, ya yi kace-kace da 'yan kasuwa. Da aka tashi a karatu kowane mai kuɗi sai ya cika rigarsa iska ya gaba. Ranar sai miyar malam ba ta yi ja ba. Allah Allah yake ranar karatu ya zagayo. Da karatu ya zagayo sai ya ce jama'a karatunmu na satin da ya wuce za mu sake maimaita shi. Ya ce kun san ita matsalar da muka tunaran nan akwai saɓanin malamai akan ta. Rannan mun ɗauko maganar guda masu ɓangaren malaman ne, ba mu gama ba sai lokaci yayi. To yanzu kuma shine za mu kawo ɗaya maganar wasu malaman wanda ya tafi inganci. Duk maganar da yayi shekaran jiya ko jiya sai ya rushe ta gaba ɗaya, ana tashi miyar shi ta yi kyau. Yanzu wannan bai ɓata addini saboda abinci ba. Shi yasa Ibn Taymiyyah ya ce idan malami ya zama yana son ɗaukaka, yana son suna, to zai dinga yin abin da zai faranta mutane ko da zai ɓata addini. Idan ya zama mutum yana son ya samu abin duniya, zai fake da addinin neman abin duniyan ko da zai ɓata addinin. Dan shi burinsa shine abin duniyan ba addinin ba. Da haka wannan ga shawan da suka ɓata addini. Da haka shi yasa yake cewa fa inna ad-din, shi addini la yakunu fihi al-hirsu, ba su ya zama akwai kwaɗayi a cikin sa. Wa zalika anna al-qalba idza zaqa halawatu ubudiyatillah, zuciya duk lokacin ɗanɗana bautar Allah, tana da daɗi da zaƙin da ke cikin bautar Allah, wa mahabbatihi, zuciya ta ɗanɗana yadda daɗin ƙaunar Allah yake. Babu wani abin da zai zama zuciya tana so sama da san Allah, sama da ƙaunar Allah.
Dan Allah a cikin mun nan waye baya san Allah? Ka gaya mun a zuciyarka me yafi ma san Allah daɗi? Wallahi babu. Mun fi san Allah, san Allah a zuciyarmu ya fi mana daɗi sama da san komai da muke a duniya. Shi yasa Ibn Taymiyyah ya ce duk lokacin da ka ɗanɗana san Allah, ka ɗanɗana daɗin bautar Allah, ka ɗanɗana nuna ƙauna da shauƙinka zuwa ga Allah, sai ya zama babu abin da kake gani a duniya idan ba Allah da manzo ba. Kawai sai zama dukiya bata gabanka, matsayi baya gabanka, asanka baya gabanka. Abin da yake shine yaya Allah zai yi da niyya zan faranta wa Allah. Allah ka sa muna faranta maka. Shi yasa wannan zai sa ka zamanto bawan Allah mai ikhlasi, bawan Allah mai yin ayyuka na ƙwarai, kamar da Allah ya ba da labari akan Annabi Yusuf a cikin suratu Yusuf aya ta 24, wa laqad hammat bihi wa hamma biha.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه.
Kadhalika.
كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء. إنه من عبادنا المخلصين.
Allah ya ce wa laqad hammat bihi, ta yunƙuro ga Annabi Yusuf, wa hamma biha, shi ma ya yunƙuro mata, laula an ra'a burhana rabbi, ba dan ya ga ayar Allah ba. Kadhalika nusifa anhu su'a wal fasha. Allah ya ce mun yi haka ne dan mu kawar masa da mummunan aiki da alfasha. Innahu min ibadil mukhlasin. Allah ya ce Annabi Yusuf yana cikin bayinmu masu ikhlasi. Dan haka duk mutumin da ya bautar da kanshi madinari da gwal da duk abubuwan da ake neman duniya da su, zaka samu zuciyar shi ta kuma bautan wannan abu. Da haka duk mutumin da ya zama ba abin da ya sa a gaba a rayuwar sai dukiya sai kuɗi, da haka zai zama bawan wannan ba bawan Allah ba. Shi sa manzo Allah ya ce ta isa abdu dinar, bawan dinari ya halaka. Da haka shi burinsa shine ba Allah ba, dinari ne kawai damuwarsa. Ayat 12, ala innahum.
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Allah ya ce su sun ce wai gyara suke kawowa. Allah ya ce ala, ku saurara, ba masu gyara ba ne. Innahum, lalle su wayannan munafikan, humul mufsiduna. Allah ce su ne ma mabarnatan na asali, walakin la yash'urun, amma ba su san irin abin da za su fuskanta a gobe kiyama ba idan suka je gaban Allah, ta yadda suke barna a doron ƙasa kuma suna ganin gyara suke yi. Sheikh Nasir Sa'di yake cewa wace irin barna ce tafi barna sama da kafirci a ban ƙasa? Ita ce barna mafi girma. Sannan bayan kafirci ka yaudari Allah, ka yaudari manzan Allah, ka yaudari waliyan Allah, kuma ka hana mutane bin tafarkin Allah, a hakan kuma kana barna kuma kana ganin gyara kake. Yace wani irin barna ne tafi wannan? Shi yasa Allah ya ce ala, ku saurara, innahumul mufsiduna, lalle wayannan mutanen su ne asalin mabarnata, walakin la yash'urun. Allah ya ce ba su sani ba ne, suna ganin kaman daidai suke yi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.